شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake gamuwa da ku a wannan fili na mai albarka na Maraba da Ramadan, wanda muke tattaunawa akan abubuwa da suka shafi shirye-shirye da kimtse-kimtse da kuma in an shiga ana cikin Ramadan me ya kamata musulmi ya aikata, da falalan wannan wata, kimar wannan wata, darajar wannan wata, kimtsi da ya kamata mu yi saboda muhimmancin wannan bako mai albarka. Daga cikin falala da ainihin wato daraja da Allah ya wannan ainihin wato azumi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa hadisi sahihi, riwayar Imam Bukhari, riwayar Imam Muslim, cewa Allah yana faɗa: kullu amalu ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dukkan aiki na ɗan adam gaba ɗaya, in ji Allah, kullu amalu ibn adam, duk aikin ɗan adam gaba ɗaya nasa ne shi ɗan adam, banda azumi nawa ne, fa ana ajzi bihi, ni ne zan yi sakayya da shi. Ma'ana Allahu tabaraka wa ta'ala huwa alladhi yahtassu, shi ya cancanta, shi ya keɓanta da bayar da lada ga ainihin azumi. Zala ce wasu siyamu junna idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfath wala yaskhab fa in sabbahu ahadun falyaqul inni sa'imun والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه. حديث ingantacce ne, riwayar Imam Bukhari da Muslim kamar yadda na faɗa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana nuna mana cewa jama'a, azumi garkuwa ce. Azumi garkuwa ce. Mai garkuwa? Kariya. Ko ba wani abu ne da zai tsare mutum daga dukkan abin da zai iya cutar da kai. Garkuwa a nan duniya da dukkan cututtuka, kamar yadda malamai suke faɗa cewa azumi yana ƙara wa ɗan adam samun lafiya. Da yawa likitoci suna faɗa cewa idan azumin watan Ramadana ya kama, ana samun wato qillatul aubi'a, ƙarancin cututtuka. Ana samun ƙarancin cututtuka, sai ka je ka tarar da gadaje na asibiti da yawa babu masu kwanciya. Saboda me? Mutane sun karanta cin abinci. Saboda likitoci suna faɗa da yawa yawan cututtukan da yake samun ɗan adam ya shafi abincin da yake ci ne. To Allah maɗaukin sarki cikin hikima ta shar'anta yin azumi, an shekara guda ana cin abinci da rana, to wannan azumin sai ya zamanto kamar wani rariya ne na tacewa dukkan wasu cututtuka da muka ɗiba. Rashin cin abincin nan yana ƙara wa mutum lafiya. So manzon Allah sallallahu alaihi shi yasa ya ce azumi din junna ne. Kaga an samu kariya, kariya ga sabon Allah, dan mai azumi za ga yana kusa da Ubangiji. Kariya ga maganganun banza, duk ma'anar junna ne. Mai azumi za ga ya kare bakinsa da dukkan abin da yake allaghwar rafas, maganganu yasassun maganganu na batsa da maganganu waɗanda suke na asha marasa kyau. Kariya ne ga azabar Allah ranar tashi alkiyama. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu azumi akwai wata ƙofa da suke shiga cikin ta, zamu zo mu bayani nan gaba kaɗan insha Allah. Ashe yawan yin azumi zai baka kariya. Wanda Allah ya masa arziki ya taimake shi da yawaita azumi a rayuwarsa, ya ɗaga hannu ya gode wa Allah. Wanda kuma azumi yake masa wahala saboda bai saba ba, to ya kamata ya yi kuka ya zubar da hawayensa saboda rashin yin azumi. Ba wai na farilla kaɗai ba, na nafila. Ya tabbata a hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin azumi dukkan Litinin da Alhamis. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, me yasa kake yin azumi ranar Litinin? Yace zaka yawmun wulidtu fi, ita ce ranar da aka haife ni. Hadisi Imamu Tirmidhi.
Annabi yana yin azumi ne saboda ranar an haife shi ran Litinin. Ina masu yin maulidi mai rijista, masu yin maulidi na haƙiƙa wanda yake da lada shine ku rinƙa yin azumi ranar Litinin. Ba kiɗa, ba rawa, ba waƙa, a'a, a yi azumi shine a rayu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi maulidi na haƙiƙa daga bakin da baya ƙarya. Ranar Alhamis fa, ya ce a wannan rana ne Allah Maɗaukakin Sarki yake haɗa ayyukan bayi, mala'iku suke bawa Ubangiji takaddun bayi. Ya ce ina so a miƙa ayyukana, mala'iku su ce ma sun baro ni ina azumi. Allahu akbar. Wannan yana daga cikin sirri da hikimar yin azumin nafila ranar Alhamis. To shi yasa yana cikin falala da daraja da matsayi da Allah zai yi mutum arziki da shi a rayuwa, ya zama ya lazimci azumin Litinin Alhamis, Litinin Alhamis. Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi umarni da a yi siyam ayyamul bid, fararen kwanaki 13, 14, 15 ga kowane wata banda Ramadan, banda kuma Zulhajji. Waɗannan kwanaki ne masu muhimmanci, su ne fararen kwanaki. Annabi ya kwaɗaitar da yin azumi a ciki. Kaga wannan duk ana shirya ka ne, ana kimtsa ka ne, jikinka ya saba da wannan azumi kafin ka tunkari Ramadan. Ya tabbata hadisi sahihi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce afdalu siyam siyamu Dawud. Ashabu sunan sun fi da wani hadisi. Mafificin azumi shine azumin Annabi Dawud. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. Annabi Dawud yana yin azumi yau ya sha gobe, yau ya sha gobe. Wannan shine afdalu siyam. Kamar yadda ya zo hadisin Abdullahi dan Amr, ya ce zai ta yin azumi kullum. Manzo Allah ya ce ba za ka iya ba. Annabi ya ba shi ka'ida ya ce kai afdalu siyami wala afdala ba'dahu. Kai yau ka sha. Ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim. Allah bai sanya muku kunci ba a cikin addininku. Wannan ita ce hanyar annabinku babanku Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ashe ya ku yan uwana mu sani shi wannan azumi din wata kariya ne ga mutum. Bayan na Ramadana ga waɗannan azumuka da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni da a rinƙa, ga azumin Tasu'a, ga azumin Ashura, ga azumin ranar Arafa. Duk wannan suna da falala da matsayinsu wanda malamai duk suka yi bayani kamar yadda ya zo a cikin hadisai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa duk ranar da ɗayanku yake azumi to ya kame bakinsa daga dukkan yasasshiyar magana mara amfani, kuma ya zama mai haƙuri. Har ma Annabi ya ce idan wani ya zage ka to ka ce da shi kai azumi kake yi. Fa in sabahu ahadun falyaqul inni sa'imun. Duk wanda ya zage ka ce a'a kai fa azumi kake yi. Inni sa'im, ni azumi nake. Inni sa'im, ni azumi nake. Ashe azumi din yana ba mutum linzami a bakinsa, daidai da faɗin maganganu da yasasshiyar magana mara amfani. Azumi yana ba mutum wata kariya ta musamman. Na rantse da wanda raina yake hannunsa shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ya ce warin bakin mai azumi ɗin nan shi ya fi soyuwa a wurin Allah sama da turaren miski. Manzon Allah yake cewa mai azumi yana da farin ciki da jin daɗi guda biyu. Na farko yana cikin farin ciki, duk mai azumi yana cikin farin ciki yayin da zai sha ruwa, ko mutuwa aka yi masa ko inda ya zo zai sha ruwa to sai ya ji daɗi. Allah Ubangiji ka tabbatar mana da wannan farin ciki. Sannan uwa uba babban farin ciki shine ranar da ya gamu da Ubangijinsa. Ranar da mai azumi ya gamu da Allah zai yi farin ciki yadda ba ka tsammani. So yana da kyau yan uwana mu yi shiri dangane da fuskantar wannan azumi mai albarka. Mu yi ƙoƙari mu amfana da shi, mu yi shi da kyakkyawan niyya don mu samu wannan farin ciki. Allah ya saka a gidan aljanna Ya mutunta kai, karrama ka saboda ka wahala don shi a wannan duniya. Bayan wannan ya jama'a, azumi yana da kyau mu tanada a zukatan mu sani cewa azumi wani abu ne da yake ceton mai shi. Annabawan Allah suna yin ceto, bayin Allah na ƙwarai suna yin ceto, salihan bayi suna yin ceto, 'ya'ya suna ceton iyayensu. To azumi ma yana ceton masu yinsa, ƙur'ani ma yana ceton masu karanta shi. Menene ceto? Wato ka samu wisata, a samu tsani tsakanin Ubangiji da bawansa. Wani ya zo ya tsaya tsakanin Ubangiji da bawa, Allah ya bawa wannan mai yin ceton damar ya kuɓutar da ɗan uwansa. Kamar yadda ƙur'ani ya bayani akan muhimmancin ceto da kuma falalar yin ceto ɗin. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Lalle ba wanda zai yi ceto a kiyama sai da izinin Ubangiji. In Allah bai yadda ba, ba a yin ceto. Fama lahum min shafi'in. Kafirai ba su da mai musu ceto saboda suna cikin kafirci. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in fama lahum an tadhkirati mu'ridin. Ceton mai ceto bai zai musu amfani ba ran tashin kiyama, kafirai kenan. Ashe ceto akwai shi, amma su waye ba za su samu wannan ceton ba? Kafirai. Wanda yake yawaita yin azumi, azumi zai cece shi. Idan baka samu ceton wani bawan Allah ba, to azumin da kake yi zai cece ka bawan Allah. Ashe yana da kyau mu kimtsa mu sani cewa wannan azumi da za mu yi ko wanda muke yi kamar wata mota ce da muke hawa ta tsallakar da mu wata gada, ko wani jirgi ne da muke hawa ya ƙetarar da mu wata gada ta wuta. Ko wannan kaɗai aka yi bayani dangane da falalar azumi, ya ishi azumi falala, ya zamanto mai ceto a gare ka. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, a riwayar Imamu Ahmad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-siyamu wal qur'an yashfa'ani lil 'abdi yawm al qiyamah. Da azumi da alqur'ani dukansu suna yin ceto wa bawa ranar tashin alƙiyama. Kamar yadda ya tabbata a hadisi sahihi, malamai suna kawowa wannan hadisin a fada'ilul Qur'an, bayani akan falalar alqur'ani. Alqur'ani zai yi ceto ranar tashin alƙiyama. Suratul Baqara za ta yi ceto, Suratu Ali Imrana za ta yi ceto, za su zo su ceci mai karanta su. Ƙur'ani ɗungurungum zai ceci mai karanta shi. Albishirin makaranta alƙur'ani. Kai ƙoƙari ɗan uwana ka shiga cikin waɗanda alƙur'ani zai cece su. Waye ƙur'ani zai cece shi? Wanda yake yawan karanta shi a duniya. Wanda baya karanta alƙur'ani a duniya, ƙur'ani ba zai cece shi ba. Innama yashfa liman yaqra'ahu. Ya nemi ceto ne, zai yi ceto ne ga wanda ke karanta shi. Akwai wata ɗabi'a da muke da shi Hausawa ko Fulani ko Hausa Fulani ko ma waye dai cikin masu jin Hausa, ɗabi'ar mu, al'adar mu, sai ka ga mutum ya yi rayuwarsa gaba ɗaya bai damu da Alƙur'ani ba, baya zuwa makarantar Ƙur'ani, bai iya karanta Alƙur'ani ba, a motarsa babu Alƙur'ani, a ɗakinsa babu Alƙur'ani, a gidansa babu Alƙur'ani, sai kiɗa da waƙa kawai. Amma bayan ya mutu, wai cikin gatan da 'yan uwansa za su yi masa, sai a je a nemo gardawa makaranta ƙur'ani, sai a kawo su a biya su kuɗi saboda yana da kuɗi. A biya su kuɗi su zo su yi ta karanta masa Alƙur'ani suna sauke masa. Wallahi wannan bai zai masa amfani ba, kuma bid'a ne, baya cikin aikin salaf, baya cikin aikin magabata na ƙwarai. Mu kiyaye. Wanda duk yake so ya samu rahama da ceton Alƙur'ani, ya rinka karatun Alƙur'ani a duniya. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani kamar yadda manzon Allah zai kawo ƙara. Alƙur'ani ya ce, manzon Allah ce Ƙur'ani zai kawo ƙara ranar tashi alƙiyama. Ya Rabbi, Inna qaumi, annabi zai kawo ƙara ran tashi alƙiyama, mutane sun kaurace alqur'ani. Ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya Ubangiji, ga mutane na sun kaurace wannan alqur'ani. Ibn al-Qayyim ya bayani akan ma'anar kaurace wa shi alqur'ani. Wanda baya karanta shi ya kaurace masa, wanda ya karanta shi bai bibici ma'anarsa ba, lam yatadabbar ma'anihi faqad hajarahu. Ashe a karanta alqur'ani bil fahm wat tadabbur wal amal wa tatbiqi ma fil qur'an, wannan shine aiki da alqur'ani. So wanda baya karanta alqur'ani, qur'anin ma la'antansa zai yi a ranar tashin alkiyama. So qur'ani zai ce to ya koyan uwana, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ka annahu ma ghamamata ay ghayayatani, ba suratul Baqara da Ali Imran suna jayayya, Baqara da Ali Imran suna jayayya, kowace tana cewa na wani, wannan yana cewa na wani. To hajjani an sahibihima, dangane da mai yawan karanta suke jayayya, kowa tana so ɗauke shi za ta cece shi. Allahu akbar. Manzo Allah ce ya qulu siyam, a ranar tashi alkiyama azumi zai ce ay rabbi mana'tu ta'am wa shahwa fa shaffi'ni fihi. Ya Ubangiji, na hana wannan bawa naka azumi, ai na hana shi cin abinci, azumi yake faɗa, na hana shi shahawa, ya Ubangiji ka bani dama na cece shi. Kaga wannan yake nuna mana cewa ashe ceton ma da za a yi sai Allah ya ba da dama. Shine ma'anar man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, babu wanda zai ceto a wajen Ubangiji in ba da izinin Allah ba. Ina waɗanda suke cewa malamin su zai zo da katuwar riga mai aljihu 70,000 zai ta ɗiban jama'arsa, yana zubawa, yana lodawa, yana zubawa. Kaji kamar wata tirela ana lodawa ana zubawa, sai ka ce tifa za ta je ta zazzage, waye je ya zazzage a gidan aljanna saboda waɗannan sun bi ƙungiyarsa, sun bi jama'arsa. Kai kanka da za ka yi ceton baka san za ka yi ba sai an so an nuna ka. Sannan bayan an nuna ka kuma sai an gaya maka, an baka list ɗin ga wanda za ka ceta ɗin. Za a ce wane an girmama ka, ka je ka yi ceto. Amma ba wai za ka je ka ceci wanda ka ga dama ba ne, don kada wani ya ce zai ceci abokinsa, ko ya ce zai ceci ƙaninsa, ko zai ceci matarsa, ko zai ceci ɗansa. La, Allah ne zai ce ceci wancan, ceci wancan, ceci wancan. Kamar a duniya ne wani ya ɗauki kuɗi ya ɗauka ya baka masu tarin yawa, sannan ya baka lissafi na sunan adadin jama'ar da yake so ka bawa wannan kuɗi ɗin. Kaga ya girmama ka da ya baka kuɗi ka raba wa mutane. To haka matsalar ceto take a alkiyama, kamar yadda malamai da yawa suke bayani a cikin littattafan da aka rubutu akan ceto. Za a girmama shi wanda aka ba shi daman ne da kuma wanda aka ceton, duk an girmama su gabaki ɗaya. Kenan wani ya ce malaminsa ne zai cece shi, ya ce ka je ka bi hanyarsa, ka bi addininsa, ka je ka bi duk abin da yake yi, wai kuma zai cece ka wai a kiyama. Wai har wani ya je ce wai ka je ma ka yi bacci, in dai ka bi shi ka je ka yi bacci kawai, ko ba ka yi sallah ba, ko ba ka yi azumi ba, ko ba ka yi kuma ba, in dai shi dai ka bi shi to kawai yana maka garantin shi zai cece ka. Wallahi ya yaudare ka, ya kai ka ya baro. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Kada wani ya yaudare ka, kada wani ya ha'ince ka, kuma bai kamata ka zo ka ki bauta wa Allah kamar yadda ya kamata a bauta masa ba, kana tunanin wai wani zai zo ya cece ka. Qur'ani kuma zai ce ya Ubangiji, ya rabbi mana'atuhu an-nawma bil-layl fa shaffi'ni fihi. Qur'ani zai ce ya Ubangiji, bawanka ɗin nan na hana shi bacci da daddare, ya Ubangiji ka cece, ka bani dama in cece shi. Ku lura, hatta Qur'anin cewa yake Ubangiji Allah ka bani dama na cece shi, shine fa shaffi'ni fihi, ka bani dama na cece shi. Manzo Allah ce fa yashfa'ani, sannan za su yi ceta. Ashe duk wanda yake ganin cewa shi da karan kansa zai je wannan ceto din ba tare da Allah ba shi izini ba, yana yaudarar kansa ne. Kuma babu wani malami, babu wani shehi, ba wani walihi, ba wani akramakallah, kowa shi da ya sai je ceto a ranar tashi alkiyama ba tare da Allah ya zaɓe shi ya ba shi dama ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan ya koyan uwana, yana da kyau mu sani cikin falala na wannan azumi yana nesantar da ma'abucinsa daga wutar jahannama. Duk mai azumi Allah zai nesantar da shi daga wutar jahannama.
Hadisi ya tabbata a riwayar Imam Tirmizi, Imam Nasa'i da ashabu sunan, banda Imam Abu Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa daga Abi Sa'id Khudri kamar yadda ya ruwaito. Manzo Allah yana cewa la yasumu abdun yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawm an-nara an wajhi 70 kharifan. Duk mutumin da yayi azumi na rana ɗaya fi sabilillahi, yayi wannan azumi saboda Allah, dan neman yardar Allah, kamar yadda muka yi bayanin sharuɗan daga baya, face dalilin wannan azumi kaɗai da ya yi, Allah zai nesantar da fuskarsa daga wutar jahannama shekara 70. Azumi ɗaya ya ibadallah, azumi ƙwaya ɗaya, shekara 70 za a nesantar da fuskarka daga wutar jahannama. Wace falala ce ta wuce wannan? Allah Ubangiji ka nesantar da fusakunmu daga wutar jahannama saboda albarkacin azumin nan da muke. Girmama masu azumi ranar tashi alkiyama wannan ɗabi'a ce da Ubangiji ya yi alkawarin zai yi wa masu azumi, kamar yadda muka faɗa a hadisi sahihi riwayar Imam Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan. Aljanna fa tana da wata ƙofa. A cikin aljanna akwai wata ƙofa sunanta ar-rayyanu, sunanta kenan. Shine mutane suke sawa sunan 'ya'yansu Rayyanu. Rayyan ana nufin wata ƙofa ne a gidan aljanna. Manzala ce za a ce ranar tashin alkiyama aina sa'imun, ina masu azumi, ina suke? Kaga duk wanda baya azumi bai isa ya zo ba. In ka san baka azumi to baka yi a ciki. Aina sa'imun. Manzala ce fa idza dakhalu ughliqa dhalika albab, sai masu azumi sai su ta tafowa, su ta tafowa, su ta tafowa. Manzala ce idan sun shigo suna gama shiga sai a rufe ƙofar kirib, a rufe ta. Daman ƙofar ta masu azumi ce, ƙofar ta masu azumi ne. Fa ya lahum min karama wa ya lahum min fadl wa ya lahum min sharaf. Karama, falala, ɗaukaka, waɗannan masu azumi sun dace. Jama'a dukkan wannan yana magana akan muhimmancin mai azumi. Za su samu ɗaukaka. Ƙofa ce in ba su ba ba mai shiga. Mai kiyamun laili ba zai shiga wannan ba, mai sada zumunci ba zai shiga wannan ba, mai sadaka ba zai shiga ta wannan ƙofar ba, mai haƙuri ba zai shiga ta wannan ƙofar ba, mai jihadi ba zai shiga ta wannan ƙofar ba. Waye zai shiga? As-sa'imuna faqat. Rayyanu kenan, ƙofar masu azumi. Allah ka shigar da mu ta cikin rayyanu. Wannan yana daga cikin girmama masu azumi da Allah tabaraka ta'ala zai. Ɗabi'ar Ubangiji duk wanda ya masa zai shirya da shi hanya kuma zai taimake shi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Lalle waɗanda suka yi jihadi wajen tabbatar da addininmu da aiki da abin da muka faɗa, wallahi za mu shiryar da su hanyoyinmu gaba ɗaya. Ashe wannan ni'ima ce ba ƙaramar ni'ima ba wanda Allah ya ba shi dama yake bibiyar wannan al'amura. Bayan wannan kuma jama'a, shi mai azumi, duk wannan muna maraba da zuwan Ramadan. Mai azumi ana ba shi ladansa ba lissafi. Hadisi ya tabbata riwayar Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, annabi ya faɗa, lalle azumi nawa ne kuma ni kaɗai ne san ladan kuma ni nake bayarwa. Kamar yadda kuma azumi yake ceto, ya cece ka saboda ka yi shi don Allah Tabaraka wa ta'ala. So a nan gurin ya koyan uwana, yana da kyau mu kula da wannan, dan abu ne yana da muhimmanci kuma bai kamata mu yi sakaci a kansa ba. Akwai abubuwan da ya kamata mu kula da su da azumi kamar haka, mu mai da hankali a kansu don za su taimaka mana ƙwarai. Da yawa a cikin ɗabi'ar mutane, idan watan Ramadana ya shiga suna da himma a ranar farko, rana ta biyu, sati na ɗaya, sati na biyu, duk suna da himma, suna da ƙoƙari dangane da abin da ya shafi halartar sallah ta jam'i da tarawihi. Amma da zarar azumi ya zurfafa, duk inda azumi ya kai 10, to sai ka ga masallaci ya zama abin tausayi. Hadi waqfa muhimma jiddan, wani abu ne wanda ya kamata mu kula da shi, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Me yasa mutane suke sakaci? Idan azumi ya raba tsakiya sai kaga sun nisanci masallaci, sun nisanci wurin ibada. Azumin dai ana yin sa kawai ya zama dole. Hatta tarawihi ɗin nan ana ɗauki a satin farko ana cikin masallaci. Wannan kuma duk duniya ne, har haramai. Idan azumi ya raba tsakiya sai ga yayi kar. Me yasa? Dhaful iman, qillatul yaqin wa adamus sabr. Raunin imani, ƙarancin yaƙini da rashin haƙuri shi ke ja mana wannan. Wata ɗaya kwana 30 ko kwana 29 da mutum zai zage dantse ya yi wa Ubangijinsa madaukin sarki bauta, ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala, abu sai ya gagara, sai ya gagare mu ya koyan uwana. Kaga masallaci ya rame ya lalace, an bar liman da shi da ladan ɗinsa kawai suna ta fafatawa. Alamar mai imani shine mai dawwama akan aikin alkhairi. Alamar aikin da Allah yake karɓa shine wanda aka dawwama. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuhu wa in qall. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi soyuwar aiki a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine aikin da aka fi dawwama a kansa kuma komin karancinsa. Yau da mutum zai lazimci raka'a biyu zai rinka tashi kullum da daddare yana yi, amma fa ya dawwama yana yi, wallahi ya fi wanda zai tashi rinka raka'a 13 ko 11, ya yi wata ɗaya yana yi, bayan wata 5 ya sake dawowa ya yi, ya yi wata 2 yana yi, bayan wata 3 ya sake dawowa yana yi, ya kaza yana yi, yana fashi, yana abin nan ɗake. Wannan ba a da buƙatar shi, rauni ne. Inda mutum zai lazimci raka'a biyu ɗin nan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya lazimta yana yi akai akai, wannan shi yafi. To me yasa mutane suke fara zuwa sallah sai su daina? So wannan kuskure ne, ya kamata mu gyara. Yadda muka zo da karsashi a kwanaki na farko na watan Ramadan, to da Allah mu riƙe karsashin nan a tsakiya har ƙarshe. To wannan kuma daman sai da ƙarshe sai ga an dawo. Lokacin ana bayi bayi, ana ban kwana da Ramadan kenan. Wannan ma shi ma masu ƙoƙarin neman Lailatul Qadr kenan. Shi ma Lailatul Qadrin idan an yi shi musamman daren 27, to idan ka je 28, 29 a ainihin wato masallatai, su ma abin tausayi ne, don mutane gani suke yi sun riga sun samu daren Lailatul Qadrin su tun daren 27, wanda wannan kuma gaskiya ba daidai ba ne, kuskure ne. Ya kamata mutane mu ji tsoron Allah. Dan me mutum zai daina zuwa masallaci saboda ya 27? Lailatul Qadrin da an ce tana juyawa, wata ran za ta yi zamanto 28, ai tara, wata ran za ta zama 21. Amma yanzu lalacewar wannan al'ummar ta kai ga akwai waɗanda bin kwanakin wuturin suke zuwa sallah. Waliyadu billah, kwanakin wuturin. Kamar mutum ya zo daren 21 ya yi sallah, bare dawo ba sai 23, saboda ana tsammanin 23 ya zama Lailatul Qadr. Ba zai dawo ba sai 25, saboda ana tsammanin wannan daren lokacin zai zama Lailatul Qadr. Sai tsallake, ba zai dawo ba sai 27. In ya 27 kan yana ganin garanti ma ya samu Lailatul Qadri. 28 Allah ya jikanta, da taran ma Allah ya jikanta, bara a dawo ba. Abin da fi kowane abin tausayi shine ka je masallacin unguwarku ranar sallah da asuba, insha Allah ka sha mamaki. Daren da aka ce, washe garin da aka ce an ga wata a daren, in Allah ya sa da ka zo masallacin unguwarku da asuba ka sha mamaki, yadda ka san mutuwa aka yi ta annoba, mutane duk sun kama gabansu, sai dai kaɗan daga cikin mutane wanda suke da zumtar zo su ibada a wannan. Su shi ma jama'a wannan tambihi ne, jan kunne ne, ya kamata mu kula da shi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuwadhibu ala al'amali, annabi yana lazimta akan aikata aiki idan shara'a fihi, inda ya shiga cikin wannan aiki din. Bayan wannan akwai mutanen da suna yi wa kansu rowa, ba sa ciyarwa, kamar yadda muka magana akan muhimmancin ciyarwa. Sai dai mutum ya zama wai shi kullum sai dai a bashi. Kullum kana zaune a masallaci hannunka a haka, tun daga farkon Ramadana har ƙarshe hannunka a haka. Idan mai yawa ne kana bayarwa kullum, yau da za a ɗauki hotonka a Ramadan ɗin farko ka miƙa, washe gari ma ka miƙa, ka daɗa zuwa ka miƙa, har wata ya ƙare kullum hannunka haka yake. Ba a taɓa ganin hannunka ya ɗauka ya bayar ba.
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, al-yadul ulya khairun min yadi sufla wabda biman ta'ul. Lalle hannun da yake sama shine al-yadul ulya khairun min yadi sufla, shi yafi hannun ƙasa. Ka fara da wanda kake ɗaukar nauyi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Dan me yasa mutum zai zo ya sakaci? Kullum kai ka zama parasite, kullum a makale kake sai dai a baka. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Duk ka manta, baka iya ciyarwa, kullum sai dai ka je a baka a baka a baka. Ta takaffafin nas, kana miƙa tafin hannunka kullum su baka dibino a Ramadan, kullum su baka ruwan sha da Ramadan, kullum su baka abinci da Ramadan. Kai ne ka ɗauka ka bayar. Wannan shi ma kuskure ne. Mu yi ƙoƙari mu zama cikin masu bayarwa, ba wai mu yi ƙoƙari mu zama cikin masu karɓa ba. Na'am, ba haramun ba ne, ba laifi ba ne dan ka karɓa, amma kuma akwai nau'i na mutuwar zuciya. Kullum sai dai a ɗauka a baka, kullum sai dai a ɗauka a baka. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Bayan wannan, daga cikin kurakuran da mutane suke yi a cikin wannan wata mai alfarma shine alfahari wajen tara kayan abinci. Alfahari, yanzu wani kafin Ramadan maimakon ya yi kansa guziri kamar yadda yanzu ake bayani, mutane kafin watan Ramadana su yi wa kansu guziri na imani, su yi wa kansu guziri na ya za su fuskanci wannan wata, su yi wa kansu guziri ya za su yi wa Allah bauta, su yi wa kansu guziri ya za su zauna da iyalansu lafiya, su yi wa kansu guziri ya za su taimaka wa masallatan unguwarsu, ya za su taimaka wa maƙotansu, ya za su taimaka wa abokanansu, ya za su taimaka wa matansu, ya za su taimaka wa 'ya'yansu. Mutum ya yi tunani, ya yi tanadi, ya zai yi ba wani taimako. Amma wallahi abin da wasu suke guziri shine lemo kala nawa zai siya ya zuba, katan nawa zai ajiye, shinkafa buhu nawa zai siya, doya, dankali, dukkan nau'i na kayayyakin abinci mutum su zai tara. Ya yi guzurin abinci amma bai yi guzurin imani ba. Abincin nan masha Allah, da ma a ce zai ɗauka ya wazza'a ya raba wa mabukata, wannan ai fa ni'mal alhamdulillah. Amma tuwo na mai ne, daga shi sai shi, daga shi sai shi, babu ruwansa. So wannan yana cikin akhta, kurakurai na alfahari wajen tanadan abinci ba tare da tunanin su za a ba wannan abincin ba. Duk abin da za ka ci iyakai ne kawai, amma abin da ka ɗauka ka ba wani, wannan abu ne wanda zai taimake ka ƙwarai da gaske. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda riwaya sai ya ta zo, wata rana a gidan shi ya yanka dabba. Da ya yanka wannan dabba ya ce a ɗauka a kai wa ƙawayen na Khadija wancan gida. Aka kai. Ce ina wance ƙawar na Khadija wance, a ce gidanta kaza, a ɗauka a kai mata. Ina wance kaza a kai mata, ina wance kaza a kai mata, ina wance kaza a kai mata. Nana Aisha dai tana zaune tana ganin ikon Allah ana raba wannan nama. Ta kasa haƙuri, ta ce ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan nama gaba ɗaya ka gama rabe shi, ka rabe shi, ba abin da ka bar mana sai wannan. Kun san ɗabi'ar mata, hali irin na mata, kullum sai wanda Allah ya kuɓutar. Yayin da ka ɗauki abu ka ɗauka kana ba wa wani, insha Allah sai ta ji wani zafi a ranta. Ba sa so a fitar da abu a gida, a bar musu kawai su masha a su more su kadai. Nana Aisha ta take cewa Rasulullah, duk ka rabar da naman sai wannan kadai ka bar mana. Sai manzo Allah ke cewa ya Aisha, dukkan abin da muka bayar ɗin nan, wannan shine za mu same shi a kiyama, wannan wanda ya saura kuma za mu cinye shi, shine za mu yi asararsa, za mu yi kashinsa. Ashe abin da ka bayar shine za ka samu, ba abin da ka ci ba shine za ka same shi ba. Abin da ka ci ya shafi kanka ne kawai. Shi sa manzon Allah kullum yana nuna mana jan kunne dangane da dukiya da son dukiya. Allah ya faɗa wa innahu li hubbil khairi la shadid afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir.
Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi bayan abin da Allah ya bayani cewa ɗan adam mai tsananin son alheri ne, wa innahu li hubbil mal kenan. Yace a cikin ku wane ne ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, wane ne wanda dukiyar magajinsa ita tafi soyuwa a gare shi sama da dukiyarsa shi? Suka ce a yaya mutum zai so dukiyar magajinsa ya ƙi kuma dukiyarsa? Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa dukiyar da ka yi amfani da ita kai a karan kanka ko ka ciyar ka taimaka wani, wannan ita ce dukiyarka. Jama'a mu lura da ideology din, mu lura da tunanin, mu lura da istinbat qawi, istinbati mai ƙarfi. Abinda ka ɗauka ka ciyar, abinda ka ɗauka ka bayar, al'ummar da ka shayar da su abin buɗe baki, bunan shinkafa da ka raba fi sabilillah a watan Ramadana, ruwa da ka ɗauka kai ta rabawa, dibino da kai ta siya kai ta rabawa, abinci da ka sa aka dafa a gidanka kai ta bawa mutane bayan Allah kyauta, yadin sallah da kai ta ɗinka marayu kai ta taimaka musu, kujerar umra da ka biya wa mutane bayan Allah suka je suka yi umra da watan Ramadana, ibadar da kai ta yi kana ciyar da mutane, wannan shine dukiyarka. Wanda ka tara ka ajiye ka ɓoye shi, wannan ba dukiyarka ba ne, malu warisi ka ne, dukiyar mai cin gadon ka ne. Suka yi mamaki. Annabi ya ce ɗabi'ar ɗan adam ya fi son dukiyar da ya tara ya ajiye. Wanda muka tara muka handama muka ajiye, yaki halal yaki haram, handama can handama nan, haɗo can haɗo nan, a haɗa a tara, wannan dukiya ɗin ita ce muka fi so, ita muka fi ƙauna, ita muke gadinta, ita muke kasa bacci a kanta, ita ne ake kashe mu don ita, ita muke sa a kashe wasu don ita, ita ce ita muke alfahari wa mata, da ita ne mata suke alfahari da mu, da ita ne 'ya'ya suke alfahari da mu, da ita ne muke alfahari da su. Gashi nan dai abubuwa. Wannan dukiya ɗin duk ba namu ba ne, na magada ne. Don duk abin da baka yi amfani ba wallahi ba naka ba ne. Yau za ka iya kwanciya ka mutu, ga mutuwa nan tana bin ka da gudu, dan uwana, ga ta nan kana gudunta tana bin ka. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ga musu mutuwar da kuke gudunta to za ta tarar da ku a nan gaba. So yana da kyau ya koyan uwana mu daina alfahari da tara kayayyaki na abinci ba tare da muna alfahari da mutum nawa muka ciyar ba, da mutum nawa muka yi niyyar agazawa, da mutum nawa muka yi niyyar taimakawa ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Akwai waɗanda suke mai da watan Ramadana watan bacci, shaharu naum badla shahar sawm. Ashe ya kamata mu gane cikin tanadin da za mu yi wannan wata mai alfarma shine mu kallala, mu takaita, mu karanta yawan bacci. Kan mutum ya ce zai mai da watan Ramadan ɗinsa shaharu naum, la, innahu shaharu qiyam wa innahu shahru siyam wa innahu shahru as-sadaqa, shahru qira'ati al-Qur'an, shahru al-birri wat-taqwa, shahru sila. Wannan wata ne na ciyarwa, na sada zumunci, karanta alqur'ani, ibada, sallah, sadaka, karatun qur'ani, karanta bacci. Shine wannan watan, ba watan bacci ba. Annas yanamuna kasiran fi Ramadan, nawmuhum akthar min ibadatihim. Baccin mutane ya fi yawa sama da ibadar da suke a cikin watan Ramadan. Da wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ba a taɓa ruwaito hadisi aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ko shi ko sahabbansa sun raya watan Ramadan ɗinsu da bacci ba, ba a taɓa samun wannan ba kwata-kwata. So Allah Allah falnashahid, mu yi iya ƙoƙari ya jama'a, mu sa himma, mu yi tanadin jajircewa da tsayawa tsayin daka, mu ga mun yi wa Allah bauta na haƙiƙa, irin bautar da ba ma tsammanin gobe za mu sake dawowa wannan watan. Dan kwa lallai ba mamaki idan da kai aka yi bana, to baɗi kuma ba da kai za a sake yi ba. Ashe yana da kyau mu kula, mu sa ido. Allah Ubangiji muke roƙo ya amfanar da mu, ya azurta mu da bibiyan wannan wata mai alfarma, wannan wata mai albarka, wannan wata mai alkhairi, Ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu wajen ainihin wato aikata wannan alkhairi, ya kuma nesanta mu daga shaidan da kuma makircinsa, daga duk abin da zai iya raba mu da Ubangiji, ya raba mu da abin da Allah madaukin sarki ya umarce mu da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu yi da shi. Anan ya kamata mu dakata dangane da bayani akan maraba da Ramadan, sai kuma wani karo insha Allah ta'ala zama na gaba wanda za mu dora akan wani abun da ya shafi tanadin da ya kamata mu yi a wannan wata mai alfarma, watan Ramadana, watan alkhairi, watan albarka. Wasu subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.